Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Umma Yar Baiwa Mai Maciji, 'yan maharbar jihar Kano.
To me za ki ce a wurin wannan biki da aka zo, kowa yana zuwa da nasa baje koli na abin da ita iya ko yake da ƙwarewa a kai? Ga shi ke ma kin zo da naki kayan waɗannan macizai, me za ki ce?
Har da askata na zo ma, da wuri kuka zo da kun samu ina aski. To ce muku aka ni baya ce? Saboda haka
A wannan
ga zabira.
Zabira ke.
Ma wani ko kina son ƙaho?
A yanzu to wani irin kaloli kika iya na harkar wanzanci?
A rabu da magana gado. Ba a cewa a cikin gadon gidanku yau mahaifinki ya mutu a ce ba za a baki kaza ba don ke mace ce. Ina fata kun fahimta.
Amma dai ba a ke samu ba ne.
Ba ana samu, muna da yawa mata wanzamai. Da yawa da yawa mata maharba kuma wanzamai akwai su da yawa.
Yanzu a ɓangaren harkar sana'a wanzanci, ki ɗan faɗa mana kamar kala ko uku wanda ke.
To na farko dai ina ƙaho. Wanda shi ƙahon shi ya fi yawa a harkar. Tunda yanzu ba a zane da na yi miki jarfa yanzu nan. Ko ana yi?
Da zabira.
Eh mana. To amma yanzu ba a zane da na yi miki. Ko ba haka ba ne? Yanzu nan na zane.
Zamiya ga kuma Macizai.
Macizai. Ai kayan daji ne. In dai kana daji ba abin da ba za ka yi ba.
Mata wanzamai suna shiga daji da?
Ƙwarai da gaske. Ai wanzami ba rago ba ne. Ai duk inda wanzami ya fito, idan ka duba jinin shi akwai maharba.
Wai waɗannan macizai na
Duk an gama maharban ne da wanzaman duk su suke taɓa nan kayan. Ba wanda ba sa taɓa nan gidan. Ai kaga akwai kada. Nan gidan an aje zaki. Nan gidan yanzu mu gidanmu akwai kura. Ba abin da ba mu da shi na daji, ba abin da ba a taɓa. Ai jarumta ce. Haka muke so yayanmu su tashi su zama jarumai. Ni kullum kira na kenan a zama jarumai.
Wai waɗannan macizai akalla sun kai tsawon wani lokaci a hannun ki?
A wannan ko ba zan maka ƙarya ba, ni ina jin ba fi shekara 8 wani fara kwana da maciji a rayuwata.
A duniya?
Eh. Wato ina gaya maka iya sani na kenan.
Kuma kina da su yanzu da yawa?
To ka je ruwa tana dariya, ita ya kamata ka tambaya. Akwai su da yawa. Nan ko da suka je sun ga fiye da 50 ko? Yawa.
To wai misali idan baki suka zo gidanki, hajiya, a kamar in ba su san da waɗannan macizai ba?
Sai in bakance. Wani aka yi miya. In baki suka zo gidana, idan ba su san da macizai ba, macizai na ba sa taɓa su. Yanda kake da ɗaki da gado da katifa da komai, su ma suna da wajen da ake ajiye su, hankali kwance, ba su ruwansu da kowa. Sai dai in an ce su taɓa. Ko za ka gwada an akwai wani mai ɗan ɗauke-ɗauke nan wajen, a saki maciji a ce ya kamo shi, kaga shi kaɗai zai bi, kuma shi kaɗai zai ciza. Ba zai ciji wanda bai yi ba.
Kuma suna jin magana ke?
Da izinin Allah.
Da akwai wata magana da kike musu wanda suke fahimta?
Ya Rasulullahi, mutum da abin shi, ai ba bincike.
Wai da wai yana so yake
In yi a nan cikin mutane?
Kin san ɗan jarida.
Eh, to a ba damuwa, ya suna shi?
Ya sunanka?
A babu. Wanda sai in kira sunan ka saki macijin ka gawa zai bi in ba kai ba. A'a, ba fushi ne ba yi.
Sai ƙara faɗa.
Eh. Yawwa, kun gama? A insha Allah. Za mu haɗa gaba da izinin Allah. Dama tuntuni na zo ina ta neman sarkin fawa, ashe tsoro ya kore shi, ka san matsoraci ne, ya gani da macizai. Sai da na kaɗa magani na bashi ya sha, sannan sarkin fawa ya ɗau maciji. Ai ya ɗauka ne saboda na bashi maciji. Me yasa ce? In baki? A'a, da Allah. Zai na da daɗi, zaki sha miya.
A nan ƙofar Nasara ne, kana sakowa ga da ƙofar Nasarawa. Ba wani abu da za
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.